إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة. إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة.
Tana magana ne game da sha'anin abin da yake da alaƙa da harshe da kuma furta magana. Mu sani ya ku bayin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu, kuma shi ya halitta muna gaɓoɓin da za su amfane mu. Sannan kuma idan ba mu yi amfani da su yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba, gaɓoɓin kuma za su cutar da mu. Daga cikin mafi girman gaɓoɓi masu amfanawa da kuma cutarwa da amfaninsu da cutansu ya fito fili, akwai sha'anin harshe. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa da neman agajinsa. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sanya ma ɗan adam laɓɓa guda biyu don su zamo ni'ima gare shi da kuma ado ko kuma kace kwalliya. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ba sai da ya ilmantar da mu, ya koyar da mu abin da yake sharri ne na harshe da kuma abin da yake alkhairi ne na wannan harshen. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, ku sani lalle imanin mutum musulmi ba zai taɓa miƙewa tsaye ƙyan ba har sai zuciyar mutum ta tsayu akan tafarki madaidaici. Sannan zuciyar mutum ba za ta taɓa kasancewa akan tafarki madaidaici daidai ba, to sai harshen mutum shi ma ya daidaita da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga cikin siffofi ɗin shi ya kasance yana da yawan yin shiru. Manzon Allah ba mutum ne mai yawan magana ba. Sannan manzon Allah sallama yana da ƙaramcin dariya. Ba kasafai za ka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana dariya har da ƙyalƙyatawa ba. Manzon Allah ya kasance yana yi masahabbansa wasilci da lizimta yin shiru a kowane lokaci ko kuma mafi yawancin lokuta na rayuwa, in banda maganganu da suke da alaƙa da gaskiya ko kuma zance wanda yake akwai fa'ida a cikinsa. Ya kamata ga kowane musulmi ya zamo ya kiyaye maganansa, ya zamo ba zai yi magana ba sai magana wadda take ta ƙumshi gaskiya, ya zamo ba zai yi magana ba sai magana da ta ƙumshi akwai fa'ida a cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce, duba liman malaka lisanahu. Aljanna za ta yi daɗi ƙwarai da gaske ga dukkan mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yana iya sanya ma harshen sa lizami. A wani hadisin manzo Allah sallama ya ce, man samata naja. Duka mutumin da ya riƙe wannan ɗabi'an ta yawaita yin shiru, to haƙiƙa zai samu tsira. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kuma duk mutumin da yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, to idan ya tashi faɗin magana, manzon Allah sallama ya ce, falyaqul khair, yayi ƙoƙari ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko kuma ya kama bakinsa yayi shiru. Lalle cikin wannan hadisi akwai karantawa mai kyau, akwai abin da ya dace mu fahimta. A yau irin wannan lokaci namu, maganganu sun yi yawa, kuma mafi yawancin maganganu za ka ga maganganun da al'umma suke yaɗawa a kafafen yaɗa labarai ko a wuraren zama, za ka ga maganganu ne na ƙarya, mafi yawanci maganganu ne na raha, maganganu ne waɗanda ba su da tushe, sannan kuma ana ribanta al'umma a kansu, suna aiki da su wajen yaɗa ɓanna a wannan lokaci namu. Hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace, al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi, cikakken musulmi wanda ya ansa suna musulmi, wanda Allah ya yarda da musuluncinsa, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce shine wanda yayi ƙoƙari ‘yan uwansa musulmai suka tsira daga sharrin harshensa, wa yadihi, da kuma sharrin hannunsa. A matsayinka na musulmi, a wannan hadisi manzon Allah yana koya maka kyakkyawan ɗabi'a. Harshenka ka kiyaye shi, ka daina yi ma al'umma ƙazafi, ka daina zagin al'umma, ka daina yi wa al'umma zato, ka daina yaɗa jita-jita, ka daina gulma da duk abin da yake magana ne za ka yi ka zubar da mutuncin wani ko wasu.
To ya kamata a ce ka nisance su in kana son ka zamo mai kyakkyawan musulunci. Sannan Annabi ya ce wa yadihi, da kuma hannunka, ya zamo baka ɗaukan hannunka ka cutar da mutane, baka dukan kowa, baka kashe kowa, baka zagin kowa da hannunka, sannan kuma baka sa hannunka ka ɗau kayan mutane. Wannan shine musulmi mai karɓaɓɓen musulunci a wurin Allah, kamar yadda manzon Allah sallama ya bayyana mana. A wani hadisin manzon Allah sallama ya ce rahimallahu imru'an, Allah ya ji kan bawa, Allah ya ji kan mutumin da amsaka sharri lisanihi, yayi ƙoƙari ya kare ko ya riƙe sharrin harshensa. Wannan harshe da kuke ganinsa yana da sharri sosan gaske. Har a wani hadisi manzo Allah sallama ya kwatanta shi da zaki. Kun san zaki in ya ga mutum to ya ga nama kenan, ya ga abinci kenan. To haka manzo Allah sallama ya kwatanta harshen mu a wani hadisi, yace harshen ka zakin ka ne, idan baka yi ƙoƙari ka kiyaye shi ba, ka tsare shi, to zai cinye ka. Manzo Allah sallama ya ce lalle aljanna za ta yi daɗi, kuma Allah ya ji kan mutumin da ya kiyaye sharrin harshensa. Sannan wa bazala fadalu malahu, sannan Allah ya bashi dukiya, ya yi ƙoƙarin baya da ko bayar da wannan dukiya ɗin daga falalan da Allah ya bashi wajen wuraren da Allah ya yarda da su. Sannan bayan haka wa alima anna kalamuhu muhsi alai, ya kuma zamo yana da aƙida a ransa, yana da ji a rayuwarsa cewa duk lafazin da zaka yi fa, duk maganan da zaka furta fa, ka sani wannan maganan muhsi alai, za a yi maka ƙididdiga, ana nan ana lissafa maka ita. Idan mutum yana da wannan aƙida ɗin a zuciyarsa, yana jin haka, yana faɗake da faɗan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, babu wani wanda zai furta baki yayi wata magana ba ce tare da shi akwai mala'ikun Allah ba, suna nan suna rubutawa. To zaka ga ko shakka babu zai yi ƙoƙari wajen kwatanta dukkan lafuzan da za su fito a bakinsa. A wani hadisi manzon Allah ya ce rahimallahu man qala khairan faqani, Allah ya ji kan bawan da ya rinka faɗan alkhairi a kowane lokaci ya kuma samu ganima. Wa au sakata an sharrin fasalim, ko kuma ya kama bakinsa daga duk abin da yake sharri ne. Shi sharri ko da ya zamo ka gan shi, ko da ana yin shi, shi ba a son yaɗa shi. A nan inda ka gan shi, a nan ake so ka bar shi, a nan inda an ka yi shi, a nan ake so ka binne shi. Ba a son ka ga sharri a wani guri ko tare da wani ka rinka zuwa kana yaɗawa, kana barbaɗawa lungu lungu, kwararo kwararo. Musulunci bai yarda da irin wannan ɗabi'a ta yaɗa sharri ba da kuma yaɗa jita-jita. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iza asbaha Ibnu adam, idan ɗan adam ya waye gari, kullum ka waye gari ka tashi, fa innal a'dha'a shakat, fa innal a'dha'a kullaha takfuru lil lisan, gabbanka baki ɗaya da Allah ya maka 366 za su ƙaurace ma, za su barranta daga sha'anin harshe, za su kuma yi mushi wa'azi. A kullum gabbanka sai sun ce wa harshe ittaqillaha fina, ya kai harshe ka ji tsoron Allah game da mu. Gabanka na jikinka fa za su yi ma harshen kawasilci su ce ya kai harshe ka ji tsoron Allah a kanmu, fa inna ma nahnu bika, domin fa baki ɗaya kai ne mu, baki ɗaya kai ne mu. Fa izastaqamta istaqimna, hada-hadanka, hada-hadan da mai mu zai yi, to idan kai harshe ka tsayu, to duk ka tsayu akan tafarki madaidaici, to sauran gaban duka za su tsayu, za mu tsayu akan tafarki madaidaici. Wa iza wajajta, idan kuma ka karkace, wajajina, to duka gabbai za su karkace. Imam al-Auza'i yake cewa innal mu'min yaqulu qalila, daga cikin siffofi na mumini zaka samu maganganun shi yan kaɗan ne, bai cika yawan magana ba. Wa ya amalu kasira, amma in an zo wurin aiki na addinin musulunci zaka ga yana da yawan aiki, dan saboda magana ba ita ce aiki ba. Wa innal munafiq, amma shi munafiki ya takallamu kasira, kullum a musulunci yawan magana kawai yake yi, amma wa ya amalu qalilan, amma ayyukansa a musulunci za ka ga yan kaɗan ne, ba su taka kara balantana su karya ba. Abu Huraira, babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce man lam yara anna kalamuhu min amalihi, dukkan mutumin da ya kwatanta ayyukansa da maganganunsa a musulunci ya auna su, sai ya ga cewa lalle kalam, wato lam yara anna kalamuhu min amalihi, Sai ya ga ayyukan da yake yi a musulunci ba su yi daidai da maganganunsa ba da yake faɗi a musulunci, ma'ana ba su yi daidai da maganarsa ta la ilaha illallah ba, wa anna khulquhu min dinihi, kuma ya ga ɗabi'unsa baki ɗaya ba su yi daidai, in an auna ɗabi'unsa ba su yi daidai da na addini ba, to Abu Huraira ya ce wannan mutumin halaka, ya riga ya gama halaka tun a nan gidan duniya. Kaga Abu Huraira a nan gurin yana wa'azantar da mu, yana kuma faɗakar da mu game da cewa mu yi ƙoƙari mu ga abubuwan da muke faɗi, kalmar da muka faɗa ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a matsayinmu na musulmai, a matsayinmu na muminai, lalle ayyukan musu gasganta wannan kalmar. Ko shakka babu, duka mutumin da ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah da harshensa, ya ƙudurce ta a zuciyarsa, amma kuma gabansa ba sa aiki, shi kansa baya aikata abubuwan da wannan kalmar ta ƙumsa, to ko shakka babu yayi asara, kuma wallahi tallahi wannan kalma ranar lahira ba za ta cece shi ba, ba kuma za ta amfane shi ba. Haka kuma idan kana musulmi, ya zamo ga ayyuka na addinin musulunci da yawa, ka zo ka kwatanta kai naka ayyukan da kake gabatarwa, sai ka ga ba su dace da abin da musulunci ya ce ba, to na ma Abu Huraira ya ce halaka, haƙiƙa ka halaka. Kenan ana son ka kasance lalle ɗabi'unka sun yi daidai da na addinin musulunci. Abu Huraira ya ce halaka wala ya shi'uru, ka riga ka halaka, amma kai watakila baka ma san ka halaka ba. To sai irin waɗannan faɗakarwar da malamai ke yi na karanto mana hadisan manzon Allah sallama da ayoyin Qur'ani da kuma maganganun magabata, sai a faɗakar da kai sai ka sani. Yanzu kaga mun riga mun faɗa maka in dai kana cikin wannan masallaci, yanzu ya rage naka ka je ka auna, shin aikinka lalle ya gasganta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Shin ɗabi'unka, mu'amalarka baki ɗaya ta yi daidai da karantawa addinin musulunci? Idan amsa e ne, ka gode wa Allah, ka ci gaba da yin haka. Idan kuma amsa ta ba da a'a, to ka ji tsoron Allah ka gyara. Wannan shine amfanin wa'azi da Allah ya ce fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce wa inna alaikum lahafizina. Ku sani kowanne daga cikin ku ɗaiɗaikun mu nan, kowa akwai mai gadi tare da shi, kowa akwai mai gadin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato sanya tare da shi, yana kiwon shi a duk inda yake. Saboda haka waɗannan masu gadin, Allah ya ce kiraman katibina, masu karimci ne, manya-manya ne, kuma katibina, suna rubuta duk kai komowa ɗinka na rayuwa, abin da yake da alaƙa da ayyuka, abin da yake da alaƙa da aiki. Ya alamuna ma tafa'aluna, sun san abin da kuke aikatawa, amma ku ba kwa ganin su, ba ku san suna tare da ku ba. Wa qal, a wani ayan Allah subhanahu wata'ala ya ce bala, ya kai ɗan adam, ya kamata ka faɗaka, wa rusuluna ladaihim yaktubun, akwai fa manzanninmu tare da kai, suna nan suna rubuta kai da komowa ɗinka. Saboda haka ranar lahira in an ɗauko maka littafin ka an nuna maka, to in ka ga alkhairi sai ka gode wa Allah, in ka ga sharri kuma sai ka zargi kanka. Saboda haka sai mu yi taka tsantsan a rayuwar nan, mu kuma yi iya harshen mu a wannan tafiya, musamman a irin wannan zamani da sharurruka da maganganun banza ta ko'ina sun yawa. Huɗu ba ta biyu, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga manzon Allah sallama cikamakon annabawa, da shi da sahabbansa wanda suka fi kowa tsoron Allah bayansa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, idan za ku faɗi magana ku faɗi magana ta daidai. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuke masu imani, kuka yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a ba tsari na musulunci, a karantawa musulunci, ku tsoraci Allah. Abu na biyu, wa qulu qawlan sadida, duk sanda za ku faɗi magana ku auna wannan magana, ku faɗi magana wadda take ta daidai. Faɗin magana ta daidai, ni in tashi faɗa in faɗi maganan daidai ta gaskiya, kai ma in ka tashi faɗi ka faɗi magana ta daidai ta gaskiya, shi ma in ya tashi faɗa ya kwatanta ya faɗi magana ta daidai ta gaskiya. Dalilin haka in muka riƙe wannan kaɗai, Allah ya ce yuslihu lakum a'malakum, Allah subhanahu wata'ala sai ya gyara muku rayuwarku, sai ya gyara muku ayyukanku, sai ya gyara muku masibobi waɗanda suka dame ku a zamanin da kuke ciki. Bayan haka kuma yin haka, wa yaghfir lakum dhunubakum, ko da ba ku yi istighfari ba, sauran zunubanku sai Allah subhanahu wata'ala ya yafe muku. Wa man yuti illaha wa rasulahu, dukan mutumin da Ya dawwama wajen bautan Allah shi kadai da kuma yadda Annabi ya karantar, to faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya rabauta, rabauta wadda take mai girman gaske. Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah mai rahama, ku sani cewa anna lil kalamu shuruɗan, zance fa da kuke ganin shi yana da sharuɗa da ya kamata kowa in zai yi magana ya tsaya kiyaye waɗannan sharuɗan. La yaslimul mutakallimu min zalal, mai magana ba zai taɓa gushewa ba daga talalabiya illa biha, sai ya kiyaye waɗannan sharuɗa ɗin. In dai ka ce ba za ka kiyaye waɗannan sharuɗa ɗin ba na magana, to a shari'a musulunci kullum kana tare da rana sanin abin da ka faɗa. Zance na farko, ko in ce sharɗi na farko, shine an yakuna kalamu lida'in yad'u ilaihi. Sai dai in ya zamo maganan da zaka yi kai mai magana, ya zamo magana ce, maganganun zaka yi duk suna da alaka da da'awa wanda kake kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ma fi ijtilabin nafa'i, ya zamo da'awan ko dai ya zamo da'awa ce wanda zaka yi za ta jawo wani amfani, aw daf'i darari, ko kuma tunkuɗe wata cuta ga sauran al'umma. Ok, saboda haka duk sanda zaka yi wa'azi ko zaka yi magana, to kai ma mai wa'azi, daga cikin sharuɗan da ya kamata mutum ya kiyaye, ya tabbatar abubuwa ne waɗanda za su amfanar, su jawo ma ɗaiɗaikunmu alkhairi, sannan kuma su tunkuɗe ma ɗaiɗaikunmu sharri. To ko da wa'azi za ka yi, matukan ya zama baka kiyaye wannan ka'idan ba, sai ka kaya yaɗa ɓanna a cikin al'umma da sunan wa'azi. Sai abu na biyu, an ya atiya bihi fi mawdi'ihi. Duk zancen da za ka yi, ya zamo za ka yi shi a wurin shi, saboda akwai magana da in ka yi ta ba wurin da ya kamata ka yi ta ba, ko da gaskiya ce, to illa take jawowa. Wa ya tawakha bihi isabati fursatihi, ya zamo kuma ta dace da wannan wuri din, da kuma ya zamo ka yi amfani da dama ta wurin da ta dace ka yi magana ɗin, ya zamo ka jefa wannan magana. Sharɗi na uku, an ya katasira minhu ala qadari haja. Duk da ka yi magana, ka yi magana, ka yi magana, to ka rinka takaitawa gwargwadon buƙata. Kar ka zo kai ta maimaita magana, kai ka zo ya zamo ka yi magana da har ta wuce abin da mutane suke buƙata ko abin da maudu'in magana yake buƙata. Sai abu na huɗu, an ya takhayyara al-lafzu allazi yatakallamu bi. Ya zamo duk sanda zaka yi magana a kowane guri, ko kai kaɗai ko cikin jama'a, ya zamo ka rinka zaɓen lafuzzan da zaka yi amfani da su wajen magana da kuma waɗanda zaka yi magana da su. Fa in yakul kalamu ya hadika fa inna sumtu yaqiq. In har ya kasance zancen da ya cika waɗannan sharuɗa ɗin zai shiryar da kai, ya shiryar da al'umma, to fa inna sumtu yaqiqa, to shi kuma yawan yin shiru zaka ga cewa na sauran lokutan ya kuma kare ka daga wasu sharurruka. Malamai suna cewa kullu kalimatin min hazri, dukan wata kalma da mutum ya furta a bakinsa wadda take yasasshiyar magana ko ta ba'a ko ta lagau ko magana banza, to ya sani yuwaqqifu al-abdu alaiha khamsu mawaqif. A ranar lahira sai an tsaye da bawa, an yi mai tambayoyi har guda biyar akan wannan kalma ɗin. Sai ka ba Allah subhanahu wata'ala amsa da mala'iku da Allah ya turo domin a ainihin wato nuna maka mahimmancin lafazinka ko magananka a nan duniya. Abu na farko, za a tambaye ka: lima qulta kalimatu kaza? Sadda ka buɗe baki ka faɗi magana kaza, me yasa ka faɗi ta? Sai ka ba Allah amsa. A kanat fi ma ya anika? Wannan magana da ka faɗi tana cikin abubuwan da ya shafe ka? Abin da bai shafe ka ba, sai ka yi shiru. Manzo sallama ya ce min husnil islamil mar'i tarkihi ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya zamo ya bar duk abin da bai dame shi ba. Kar ka yi magana akan abin da bai dame ka ba. Abu na biyu shine hal nafa'atka iza qultaha? Shin idan ka faɗi wannan maganan akwai wani amfani kai da zaka samu, ko wani amfani da za ta haifar maka da kai da sauran al'umma? Sai ka ba Allah amsa akan wannan magana din idan ka furta magana kowace iri. Abu na uku, hal darratka law lam taqulha? Shin da a ce ma za ka yi shiru ma baka faɗa magana ba, akwai wani cutuwa da za ka yi? Ya kamata duk mai magana ya kiyaye wannan. Na gaba, ala sakata fara bihi ta salamata? Shin wannan magana da ka yi Kana ganin yin shiru bai fi maka alkhairi, bai zai fi zama tsira gare ka da kuma sauran al'umma ba? Dan akwai magana da mutum zai faɗi, sai ya zamo ko da shi ya tsira, sai kaga ta jefa al'umma da yawa cikin halaka, ta jefa al'umma da yawa cikin bata. To saboda haka sai an kiyaye magana, mun kiyaye wannan harshen namu tukuna in muna son al'amuranmu su daidaita. Daga cikin abubuwan da za su daidaita muna al'amuranmu, lalle akwai kiyaye harshe. Wannan shine ƙarshen wannan huɗuba ta yau. Ina fatan Allah Subhanahu wataala ya yaye muna damuwoyinmu, ya yaye muna damuwoyin dukkan al'ummar da musulmi a duk inda suke. Ubangiji Allah Subhanahu wataala ya ba marasa lafiyar mu gida da asibiti, ya ba su lafiya. Fitintunu da muke fama da su a wannan ƙasa tamu, Ubangiji Allah ya yaye mana. Ni nan kaina mai magana ina jajantawa kaina, kuma ina neman addu'o'inku da sauran al'ummar musulmi. Kamar yadda muka sani, jihar mu, jihar Zamfara, tana daga cikin jihohi da ta yi ƙauran suna wajen abin da ya shafi kisan mutane da sace mutane da sauran wasu fitintunu da suka yi yawa. Ko yau da safen nan an kira ni ta waya, an gaya mun a cikin garinmu, a cikin ƙauyenmu, daren da ya wuce sun shigo wannan gari, sun kuma fatattaki mutane, sun kashe mutum takwas a cikin garin da ni a nan aka haife ni, kuma a nan na tashi. Mahaifiyata yanzu haka tana cikin garin. Illa dai za mu ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mana ita, ya kuma kare mana sauran al'umma baki ɗaya. Amma sun kashe mana matasa ɗaiɗaiɗai har guda bakwai tare da yarinya ƙarama ƙwara ɗaya. So abubuwan sai ƙara ƙamari suke yi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana maganin waɗannan fitintinu. Allah Subhanahu wa